Hadisin duniya ƙarya ce kaf sai Qur'ani. Bari ka ji abin da nake so in magana kai, ba wani zan faɗa maka ba, kai mai hadisi. Wannan Buhari ne, an ce Sahihul Buhari, to waye kira shi sahihi? Ban son baki kar ko a samu. Sahihul Buhari, ka taba jin an ce Qur'ani Sahihul Qur'ani? Ai gaskiya ne. Shi Qur'ani gaskiya ne. Shi wannan ko da yake ƙarya ne, sai aka ce Sahihul Buhari. Buhari sahihi, wanda Imam Abi Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardazaba al-Bukhari. To sai mu duba me yasa ka yarda da shi. Abin da yasa ka yarda da shi, a saurare ni. Yace qala Shaykh al-Imam al-Hafiz Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Nan za mu yi magana. Waye shehu? Jibrilu ne gaya maka shehu? A takardar ne fa kaga aka ce shehu kawai. Alhafizu Abu Abdullahi, baban Abdullahi. Waye shi? Muhammadu dan Isma'ila. Waye bi Isma'ila? Ibnu Ibrahim. Waye bi Ibrahim? Mugira. Ina ne garin su? Bukhara, kan dutse da ke hayaƙi. Wannan fa shine hujjanka kawai, baka da wata hujja bayan wannan. Misali in ce maka yanzu qala Shehu al-Hafiz Muhammad Usman Dangun bin Sulaiman bin Muhammad bin Ibrahim bin Isa bin Garba radiyallahu anhu, shikenan kawai kaga an mai da kai jaki. In banda wannan baka da wani isnadi ka ce hadisi daga manzon Allah ne. Waɗannan mutanen ko baka san su ba, ƙarya ne. Muna kan bakanmu ila yawmiddin. Kuma ka ji abin da mai shi Buharin ya ce, babu ba babu ba, akwai babun wahala. Ya ce kaifa bada'ul wahyi ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa qawluhu wa qawlullahi ta'ala jalla zikruhu inna awhayna ilayka kama awhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Wannan Qur'ani ne, me alaƙar wannan da wannan littafi? Qur'ani me ya kawo Qur'ani nan? Bismillah ma a Alqur'ani yake. Wannan ayan Qur'ani ne, bai da alaka da wannan. An zo da shi ne domin a ɓadda musulmai. To bari ka ji. Sai ce haddathani al-Humaydi قال حدثني سفيان قال حدثني يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة ابن وقاص الليثية.
Wannan ba shi ba ne ba a Sheikh Ibrahim ya masu suka ba. Wannan kuma ba shi ba ne ba a Sheikh Muhammad Usman Dan Gungu ba. Dukan su wayannan malama addinin musulunci ne, malama ne kuma manyan-manyan jagorori ne a da'awar Qur'ani zalla. To wallahi bisa kaddarawa zan yi wannan magana ne saboda martani zuwa ga wasu wawaye. Bisa kaddarawa, inda ce wayannan maluman da muke sauraro, da muke ɗauka karatu a wurinsu, da muke bibiyar su ko muke ganin mutuncinsu, za su karanto mana wani abu saɓanin Ƙur'ani kuma su ɗaura mu akan shi, wallahi tallahi za mu yi masu watsi da abinsu, duk girmansu, duk mutuncin, domin dama muna mutunta su ne saboda Ƙur'ani, muna ganin mutuncin su ne saboda suna kanta mana Ƙur'ani. To bisa ƙaddarawa bai ma faru ba, kuma insha Allah ma ba zai faru ba. Amma bisa ƙaddarawa, inda a ce za su zo mana da wani abu kuma bayan Ƙur'ani, wallahi za mu ce ba mu yadda ba, kuma za mu watse mu tashi mu ba su. Sannan kuma haka zalika, kaddara bisa babi na kaddarawa, inda a ce wayannan manya-manyan jagororin malaman namu, wayannan malaman nan guda biyu, a ce yau ina rana ɗaya su tashi su ce mana bisa ga bincike da suka ƙara yi da nazari akan Ƙur'ani da addinin musulunci, sun ƙara gano cewa Ƙur'anin nan ba zai isa ba sai an ɗauko wayancan hadisan can an haɗa da su an yi aiki da su, don haka suna kiran mu mu dawo mu bai hadisai, wallahi ba za mu bi su, wallahi ba za mu bi su ba. Kai, ko kowa ya da Ƙur'ani, ko kowa ya ko duka duniyan nan sun ta sun ce Ƙur'anin ba zai isa ba, wallahi ni kaɗai na ce ya isa, kuma ni kaɗai zan tsaya a kai, ko da ko babu wanda zai. Don haka ku fahimci cewa Allah muke bauta ma, ba wasu maluma ba.
Ku gane cewa littafin Annabi ne muke bi, ba magana wani malami ba. Ku gane cewa fassarar da Allah ya ma Qur'ani ita ce muke ɗauka, ba fassarar malamanmu ba. Wallahi malamanmu, jagororinmu ba su da fassara koma bayan fassarar Qur'ani. Allah muke bauta mawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi muke bi, shi ya sanya muka riƙe littafinsa. Malamanmu muna bin su, muna kyauta musu, muna kuma bibiyar lamarinsu, kuma muna musu biyayya sanadiyar Qur'ani. Saboda haka muna ƙara yi masu addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara tsare su. Muna ƙara masu addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara dawwamar da mu da su akan Alƙur'ani. Mu Alƙur'ani insha Allah mutu raba, mutu raba, ko kowa ba zai ba, mu zami. Ko kowa ba zai ba hanyar ba, wallahi mu dai mun bita.
Wannan ya ce a karanta Qur'anin. To da me za ka karanta kai ba sai da ma ya karanto ayoyi daga cikin Qur'ani ya kawo kai aje amma sabka Qur'ani ko kai sabka Qur'ani, kai addu'a ko karanta yasin ko ta alamar shara, an bar an sara. To da yaushe ne aka bar an sai?
Subhanallah.
Kai, al'umma musulmi na duniya, wallahi ku tashi ku dukufa da addu'a.
Gaskiya ne.
Allah bai damu da bayi in dai ba sa roƙonsa.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Me yace gaba?
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah ka kiyaye, Allah ka tsare muka tsare zuri'an mu, Allah ka tsare kullum musulmin Allah, in ji Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum musulmin Allah.
Gaskiya ne.
Ubangiji ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, ni ya ce ni kuma zan karɓa muku.
Allah.
Kaji Allah, ku roƙe ni, ya ce ni zan karɓa muku. Kai makaryaci, tashi.
Gaskiya ne.
Tashi ka san inda zaka tai, ba dai nan cikin musulmi ba, ko ma can wurin kiristocin yan uwanka. Billahi alazim, duk wanda ya ce Allah bai karɓar roƙo, ƙarya yake, kirista ne, ba musulmi ba ne, bai yarda da Allah ba.
Wannan haka yake. Gaskiya ne.
Allah ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, ni zan karɓa muku. Innal ladzina, ya ce mi, lalle ka sani wa'innan da yastakbiruna, suke girman kai, an ibadati, game da bautata, sai Allah ce sayadkhuluna jahannama, ya ce to da sannu zan sa matsiyata cikin wutar jahannama suna kaskante.
Gaskiya ne.
Allah tun duniya sai ka kaskanta ko ka dawo ka tuba ga Allah. Wannan maganganun da kake yi, kana shiga kafafen media, kana ganin wai saboda duniya, wai kai a riƙa liking saboda wasu abubuwa, kai ka samu kuɗi, ka gama samun kuɗin, wuta ce maka.
Gaskiya ne.
Sai Qur'ani yake ce mana yaya lokaci yayi.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Alhamdulillahi alladhi wa
الحمد لله الذي وهب لي على الكبار إسماعيل وإسحاق.
Inna rabbi
إن ربي لسميع الدعاء.
Rabbi ja'alni.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Rabbana.
ربنا وتقبل دعاء.
Amin ya rabbil alamin.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Musa Modibo. Allah ya sa albarka. Sadakallahu alazim. Abinda muka faɗi ya zamo daidai, Allah ka cika mu lada. Wanda aka yi kure saboda ƙarancin ilimi, Allah ka yi mana gafara. Allah ka yarda da mu, Allah ka rarra ibadunmu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Sai mu kwana aya ta 37 kenan ko? To alhamdulillah, abinda aka yi Allah ya sa albarka cikin sa. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ƙarshen mai kyau. Allah subhanahu wataala ka ƙara rufa asirin mu duniya da lahirar mu, Allah ka yalwata mana arziki, Allah ka raba mana kuntaccen rayuwa. Marasa lafiya gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyar, Allah ƙara amince mu da ita. Al'umma musulmi duk inda suke, kowa da damuwarsa, Allah ya ma kowa maganin abin da ya dame shi. Kowa da bukatarsa, Allah ya biya mu kowa bukatarsa na alkhairi. Ya Allah, ƙara rufa mana asiri, ka ƙara mu sutura, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu malaman mu, almahajiran mu waɗanda duk suka gabata, Allah ta'ala ka yi musu rahama. Wanda muke raye tare da su duk inda suke a duniya, Allah subhanahu wataala ka mu alƙawarin gafara.